أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan channel taku mai albarka, Gajimare TV. Da haka muna yi wa wato 'yan uwa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Idan kana kallon mu wato a YouTube, wato Gajimare TV, to da Allah ka daure kai mana liking, kai mana share ga wannan bidiyo, kuma sannan kai mana subscribing. Idan kuma a TikTok kake kallon mu, kai mana wato following na wannan page da kuma share da liking wannan bidiyo domin mu samu ƙwarin gwiwar kawo muku wasu zafafan sirrika da kuma wato magunguna na musulunci masu albarka, masu kuma tarin daraja. To, assalamu alaikum. Aha. Da haka wannan channel ko kuma wannan cibiya mai albarka, wato Darul Fasahati wal Hikima, ta saba kawo muku magunguna ingantattu, sahihai, waɗanda malamai suka jarraba su, aka ga ingancin su, sannan muke iya kawo muku. Da haka akwai sirrika daban-daban na cikin wannan channel. Duk sirrikan da kake da buƙata, to insha Allah ina mai maka alwashin zaka same shi a ciki da yardar Allah. Da haka abin da muke da buƙata, addu'o'inku na wato da kuke mana na kirki, to su muke da buƙata a ci gaba da yi mana. Da haka a yau ma mun kawo muku wasu magunguna masu kyau da fa'idoji masu inganci, wanda da yardar Allah in ka samu kai amfani da shi ko kuma kai wa wani share wannan bidiyo, zai yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan fa'idoji da muka taho muku da su yau. Akwai wani shahararren maganinmu, wato maganin wato namijin dare, wacce macen da take fama da matsalar wato yawan wato mafarkai, muggan mafarkai, da kuma wato namijin dare wanda zai zamanto mace tana mafarki cewa ga wani suna mu'amala ta aure, amma kuma bata san waye ba. To da haka sai zamanto kuma sha'ani na miji an nema, an nema, an rasa. Wani sa'ilin in magana auren ta taho sai ta lalace tamkar wato iska, ma'ana ta magana ta bi iska. Ko kuma a'a, ta baro gidan mijinta amma har yanzu auren ya gagara. Tsawon shekara da shekaru ana ta tayi, ana ta tayi, abin a ce iska ne, abin a ce aljanu ne, abin a ce kaza ne. To da haka wacce take fama da wannan matsala, to nesa ta zo kusa. Da yardar Allah in kika yi amfani da wannan magani mai albarka, to insha Allahu za ki yi wa Allah godiya, kuma za ki yi wa wannan channel addu'a na wannan sirri mai albarka gashi nan da kuke ganin sa. Da haka wannan magani sahihi ne wanda an kammala komai, kawai amfani zaki da shi. Da yardar Allah duk wacce ta yi amfani da wannan abun, to in Allah ya yarda, to Allah zai kawo mata yayewar damuwarta, kuma mijin aure zai zartu da yardar Allah cikin ƙanƙanin lokaci. Da haka akwai na ruwansa, wannan sha ake ana turarensa, kai afuwan, wannan turarensa ake yi ana hayaƙi da shi. Akwai kuma na ruwa wanda za a ringa baki kina sha, kina wato wannan in kika sha sai ki sha wannan, sai ki turare da wannan. To da albarkacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan damuwar matsalar jinin nan za ta gusar daga gare ki, zai zamanto an ƙone su daga jikinki, ba su iya raɓar jikinki ba. Nan da nan kuma damuwa za ta yaye, kuma za ki samu mijin aure da yardar Allah. Da haka wanda yake buƙatar wannan magani ya iya laluban mu a wato 081 05 87 82 36. Insha Allah zai same mu, kuma muna delivering ɗin kaya ƙasa ƙasa a faɗin duniya baki ɗaya. Kuma da yardar Allah kayan mu ba sa jinkiri. Kana yin delivery, insha Allah za mu kawo maka ba tare da ɓata lokaci ba. Sai kuma maganin da muka ƙaro mu kawo muku da shi na biyu, wato abin da ya shafi matsalar wato saurin inzali ga maza. Maza da suke fama da matsala ta inzali, wato dandanan su kawo wa iyalinsu alhali ba su shirya ba, da kuma wato ƙarancin wato ruwan maniyyi. To wanda yake da fama da wannan matsala ta wato ƙarancin ruwan maniyyi, to ga magani herbal daga Allah. Ma'ana magani ne natural, ba wani chemical, ba wata ƙwaya a ciki, wanda insha Allah ka yi amfani da shi, na farko zai maka aiki gurin ƙara ruwan maniyyi. Na biyu kuma shi wannan saurin kawowar zai daina. Sannan na uku za ka ƙara samun ƙarfin mazakutarka. To wannan me ake cewa 3 in 1 magani ne sahihi da yardar Allah, kuma yana cikin farashi mai sauƙi ga duk wanda yake da buƙata ya iya laluban mu, kuma muna delivering ɗinsa ƙasa-ƙasa, garuruwa da dama ga mutanen masu buƙatar kaya. To wannan shine. Sannan kuma akwai magani na wato Gloria, wato sanyin mara, musamman ma ga mata ko ga maza Kowanne yana da buƙatar wato ya ringa yin sabis ɗin mararsa. Saboda ita mara kamar rariya ce wadda take yin tankaɗe, ma'ana take wato riƙe abu mara kyau. Sai zamanto abu misali datti, sai kuma abin da ya zamanto zai iya fitowa ta mafitsara, to sai ya fito. To shi kuma abin da ya zamanto ba zai iya fitowa da shi ba, to wannan dattin yana iya zama a gurin, ya zamanto guri ya yi tsatsa ko makamancin haka. To shi ma haka wannan guri yake da buƙatuwar a ringa girgije shi ana wanko shi, yana biyowa ta wato ta bayan gida. Da haka ana da buƙatuwar maza da mata akan wannan matsala wankin mara. To ana da buƙatuwar haka saboda me? Wanda ya zamanto mararsa bai da yake da sanyin mara, to zai zamanto na farko ba iya biya iyalansa buƙatarsa, sannan kuma zai zamanto basir ya mai katutu. Sannan bayan haka zai zamanto cikinsa yana yin ƙullewa, ko kuma zai zamanto wato ko da yaushe zai zamanto kamar baya riƙe alwala ko makamancin haka. Sannan in ya gama fitsari zai kasance da yana fita da farin ruwa. Yauwa. Da haka matsaloli ne da yawa waɗanda sanyin mara ke haifarwa. Da haka mun zo muku da shahararren ingantaccen magani da yardar Allah na wato Gloria Infection. Wannan magani za ki yi amfani da shi ko kuma za ka iya amfani da shi gurin wato wankewar mararka ko wankewar mararki. Sannan kuma zai miki amfani gurin wato infection na mata in suka yi amfani da shi, to da yardar Allah wannan matsalar duk za ta kau ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan magani ingantacce ne kuma yana cikin farashi mai sauƙi. Duk wanda ya magana insha Allahu duk inda yake za a kawo masa shi, kuma muna delivering ɗinsa, kuma kayanmu daga wannan cibiya ne Darul Fasahati wal Hikima. Idan kuma ba mu ka gani ba ko ba video call muka yi ba ko kuma dai ba jin muryar muka yi ba, to lallai ba ma ba da kayanmu ga wani yana sarar da su, ma'ana yana wannan, to dole sai dai ka karɓa ta hannunmu saboda gudun masu satar fasaha da masu buga mana kaya na jabu, alhali kuma kayan ba ingantattu ba ne, kuma su ringa ba mutane bayan Allah suna cutar su. Shi yasa da haka wanda ya san mu shekara da shekaru to ya san mu akan amana da kuma wato gaskiya guda ɗaya. Sai kuma magani na kasuwa. Ina ɗan kasuwa ko 'yar kasuwa, hajiya ke ce a gida kike da buƙatar wato mutane su ringa miki tururuwa. Ko da ruwa kika kasa, to sai an zo an siya da yardar Allah, kuma sai ma an bi layi. Da haka wanda yauwa wanda ya zamanto wato yake da buƙatar.